EFCC is nothing other than a political monster. Kawai wani dodo ne ake amfani da shi na siyasa. To me yasa? The same Ribadu, www.globalforum.com, ka je ka buga. 2005 Ribadu ya fitar da wannan rahoton cewa daga 1960 zuwa 2005 shugabannin Najeriya sun saci dala biliyan 500,000, dala biliyan 500,000. EFCC chairman Ribadu shi ya faɗi wannan. www.globalforum.com, akan wannan website ɗin ya saki report ɗin. Tsakani da Allah, waɗanda suka yi shugabancin nan daga 1960 zuwa 2005 'yan tsiraru ne, yau ba su a duniya. Me yasa EFCC chairman Ribadu, me yasa bai calling nasu into book ba? Sardauna an kashe shi ba yi da kobo, meaning he wasn't among those that ate our money or stolen our money or siphon our money. An kashe Sardauna, jama'a, ana bin shi bashin banki ne da ya ci overdraft, wai kafin wata ya yi a biya shi albashi. The whole Sardauna, kafin wata ya yi sai ya ci bashi, ko 250 ne ko 270 ne, na manta report din haka dai tun a wancan lokacin. Kafin wata ya yi kuɗin albashin shi su sauka ya biya, shine aka kashe shi. Sardauna ya mutu ba shi da gida a Kaduna. Arewa House ba gidan Sardauna ba ne, gidan gwamnatin jihar Arewa ne. Sardauna ba shi da gida a Kaduna. Sardauna ba shi da fili a Kaduna. The only gida da Sardauna yake da shi shine gidan da yake da shi tun yana dagaci ko mai anguwa a Sokoto ko a Raba. So we thank God that our master whom we emulate, Sir Ahmadu Bello Sardauna, wasn't among those who had stolen our money. Sai a duba, sai suwa suwana da suwana duk suna nan da rai. Yanzu sun koma ana kiransu elder statesman, suna zuwa da saiko suna gabatar da jawabi. So ya kamata mu tsaya mu lura da waɗannan abubuwan. So ana magana cewa wai zalunci, zalunci, ba za a iya hana zalunci a cikin wannan system ɗin waɗanda tun wayewar garin system ɗin akan zalunci ya ginu ba. Ba tsarin Yahuda ne muke bi a ƙasar ba?